Wato diya da muka ɗauki Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta wuce wannan tunanin namu. Waje ma yanzu kun san me yake faruwa a bakin ruwan Hormuz? A inda ƙasar American ta gama tara jiragenta, ta ƙara tara jiragenta da kuma manya-manyan jirage ruwa irin na su Ingila da na su Faransa da na su Germany na ƙungiyar NATO da kuma dubunnan sojojinta. Sai da aka zo aka sa Iran a tsakiya. Bayan muna ganin cewa iya ƙarfin Iran kaɗai ya isa, makamanta kaɗai ya isa, sun je ɗin sun kasa yin komai. Kawai Iran sai ta je ta gayyato Rasha da China, wato a zo a yi atisaye ɗin jiragen ruwa na yaƙi. Kuma ta ce a gurin da America ɗin ta fito da jiragenta, a gurin da jiragenta suka fi na ko ina yawa, a nan za a zo a yi atisaye ɗin, za a zo a yi gwadin ƙarfin makamai, wato gwadin jiragen ruwa na yaƙi da kuma ƙarfin makamai. Wai yanzu kun san da cewa a yanzu haka sojojin American waɗanda suke zagaye da Iran, wato da bakin ruwan Hormuz, ihu suke akan cewa a janye su a wannan gurin? Kun san dan me? Wato ƙasar Rasha, ƙasar China, ƙasar Iran suna nan yanzu sun fito da manya-manyan jirage na yaƙi, suna nan sai gwadin makamai suke. Kuma gwadin makaman da suke fakar ku tunanin cewa wai ruwa ake harbawa, sai an nemi wani shahararren jirgi na Rasha ko kuma na China ko kuma na Iran, kawai Iran sai ta seta shi da wani mahaukacin missile, a fasa shi kawai ya ƙone, kuma mahaukacin jirgi mai tsada. Haka na Rasha. Kawai dai ana gwadin ƙarfin makamai da kuma gwadin drone da kuma gwadin missile wanda ƙasar Iran da ƙasar China da ƙasar Rasha suka ƙirƙira. To yanzu gaba ɗaya gashi dai ba a taɓa jiragen ƙasar America ɗin ba, ba a ce su bar gurin ba, ba a kyare su ba, amma kawai karan harbe-harbe da karan makamai shi kaɗai ya rikitar da su, sun rasa yadda za su yi. Wallahi azum, mutanen nan kun ga yadda suke garawa annan mutanen, sai kun yi mamaki. Ba a ce su ba a yaƙe su ba, kuma ba a ce su bar wajen ba, kuma su ba su yaƙin ba, kuma sun gama shirin su da ƙarfin su, amma sai gashi nan ƙasar Iran da ƙasar China sun fito da mahaukacin jiragen su, ƙasar Rasha ta turo mahaukatan jiragenta, jirage da makamai fa ana nan a daidai inda ƙasar America ɗin ta jirge makamanta ta zagaye na ko ina. Daman kun san zagaye Iran ɗin suka yi, sun yi amfani da dukkan inda Iran za ta yi motsi, inda ruwan Iran sai suka zo daidai bakin ruwan Iran ɗin suka kafa ta ko ta ina. To ita kuma Iran ɗin ta tashi a nan kuma take gwadin makamai, a'a drone ne, missile ne. Wani lokaci ma idan ta harba wani missile ɗin, sojojin America ɗin sai sun kwanta a cikin jiragen su. To yanzu suna nan suna kuka, suna cewa dan Allah Trump ya yi ƙoƙari ya dakatar da Jamhuriyar Musulunci, ko kuma a yi ƙoƙari a tsayar da wannan exercise ɗin, su su janye su bar gurin. Yanzu kai ka yi tunanin wannan abun, ni na yi tunanin wannan abun. Kawai yadda muka bayar su kai hari, mu ga yadda ƙasar Iran za ta yi musu dugu-dugu. A'a, sai ta ce to ita kuma a wannan lokacin za ta yi musu wasan kura. Ba sa bacci, kuma ga shi ga drone nan yawo yake, ga duk abin da suke kallon sa ake, kuma ba su isa su hana ba, tunda ba yankin suka zo ba, kuma ba su isa su kai hari ba. Suna kai hari, to sun san kuma abin da zai faru, tunda an zo da dubunnan jiragen da ya fi nasu, an zo da mahaukatan makaman da ya fi nasu, an zo ana gwaji a gaban su. Wani jirgin ma da za a hare sai ya zo daidai kusa da su, sannan za a sete shi a bankaɗa mai missile ya tarwatse a gurin. Ƙaran ma ya ishe su. Yanzu gashi nan ba a ce su bar gurin ba, ba a kore su ba, ba a ce ba su ko ba ba su umarni su. To yanzu wanda yake cikin wannan tunanin, kai ne ka zo zaka yaƙi wata ƙasa, sai kuma kai ƙasar gata nan ita tana gwadin wasu makaman da suka fi naka, kuma gashi gwadin da take yi ita bata taɓa ka ba, kuma bata ce ka bar gurin ba, amma kuma tana gwadin mahaukatan makaman, kuma ina da ka taɓa ta? Yanzu wannan gwadin da makaman da Jamhuriyar Musulunci take yi, ina ga ƙasar Iran ɗin ta taɓa ta? Dan Allah kuke tunanin za a yi? Ya kuke tunanin za a yi? Gashi nan muna tarwatsa kanmu da kanmu ma, wace muna gwadin jirgi, muna ɓata kayan makamanmu ma a banza masu tsada, jiragen mu masu tsada, muna asarar missile ɗinmu, muna yin komai ba tare da an taɓa mu ba. To ina da an taɓa mu? Kuma a daidai lokacin ga Rasha tana tsaye, ga China tana tsaye, ga kuma Iran ɗin tana tsaye, kuma gashi a bakin ruwan Iran ɗin ne ake wannan gwadin yanda ba a yi sa hana ba. Wallahi ba za su kai harin nan ba, kuma dole su janye. Yanzu ba wai ƙoƙarin su kai hari suke ba, ƙoƙarin roƙon Iran suke yi a dakata, su su samu su jaye su bar gurin. Ƙoƙari suke ma Iran ɗin ta daina gwaje-gwajen makaman da Rasha ɗin da China ɗin. A'a, ƙoƙari suke suna ba da haƙuri Dakata su janye jiragen su, saboda kar ma a je a yi by mistake jirgin su, a taba musu jirgin su. Kuma gashi irin makaman da suke da shi ba wai irin makamai ne wanda iya kariya zai kare ba, ko kuma wanda American take ganin cewa zai kare, ko kuma zai babu wannan. Wani gwadin jirgin ma sai ya zo sai ya yi kaman zai shafi jirgin American, sannan ya tsalle ya koma, sai ya yi kaman zai shafa, sannan a wani ta sama saman su kuma ta ƙasa ƙasan su. Wani lokaci sai sun yi kaman ma jirgin nasu zai noce, haka yake yi. To Ubangiji Allah ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta.